الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba cikin kowace rana ta Laraba, dare na Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 22 ko da ɗaya, 24, na'am, ga wata na 12 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 12 ga wata na bakwai, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
Amin.
Muna cikin Suratun Nisa'i, mun kwana daidai aya ta 134. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 135. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce, kunu qawwamina, ku kasance tsayayyu, bil qisti, da yin adalci. Ku kasance tsayayyu da yin adalci. Shuhada lillahi, masu tsayar da shaida domin Allah. Ku fahimci wannan aya da yanda aka gina ta da wannan siga. Allah ya ce, kunu qawwamina, ku kasance qawwamina, tsayayyu, na tsaye, bil qisti, da yin adalci. An zo da wannan siga mubalagha saboda ana son ko da yaushe matsayinka na musulmi, matsayinki na musulma, matsayinku na musulmi, duk idan za ku tsayar da shaida, ku tsayar da shaida domin Allah. Abinda kun ka faɗi na gaskiya yau, to gobe da za a tambaya ku, za ku ƙara maimaita shi ne. Jibi ma haka, gata ma haka, har duniyan nan ta naɗe, da za a tambaya ku ba za ku canza ba. Shi yasa an zo da wannan siga ƙawwamina, kenan da'iman kuna tsaye. Saboda aiki idan za a bashi muhimmanci, idan ana so a bayyana cewa wani aikin na ya bashi muhimmanci, sai a ce wani ko da yaushe yana tsaye da wannan aiki. Sai a zo da wannan kalma ta tsayuwa. To kuma har wa abu na biyu, musan da a kire ka zuwa ka zan shaidu da abin da ka san yadda an kai, idan ka ƙi ka zo ka saɓi Allah. Wala ya ba shuhada'u iza ma du'u. Duk lokacin da an kirawo masu kafa shaida, yayin da an kiraye su, Allah ce kar su ki zuwa. Da an kirawo ku bisa abin da kun sani, Dole ku zo ku tsayar da shaida. Kuma shaida nan za ku tsayar da ita, ku tsayar da ita domin Allah. Wa aqimu shahadata lillah. To shine Allah ya ce, ya ku mu ne masu imani, ku kasance tsayayyu da yin adalci, masu kafa shaida domin Allah. Kadiban da ayat ta zo da abubuwa daban-daban. Kunu qawwamina, ku kasance tsayayyu ko da yaushe, bil qisti, da yin adalci. Kuma Allah ta shuhada lillah, masu kafa shaida domin wa? Domin Allah. Allah ya ce wannan shaida kuma da za ku kafa, Allah ya ce walau ala anfusikum, ko da akan karan kawunan ku ne, ko da kai ne an tashi shari'a ka faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya, ka yi makanka adalci kuma ka yi ibada. Kai ma haka an kiraye ka, wani zo a tattauna dangane da abin da ya haɗa ka da wani, ya ne labari yake? To ka faɗi gaskiya, ka faɗa makanka gaskiya, gaskiya wani ni abban da gaskiya. In kai haka ka yi ibada kuma ka taimaka ma kanka. Shine walau ala anfusikum, ko da kawunan ku ne za ku kawo ma kawunan ku shaidu, ku yi ma kawunan ku adalci. Saboda in ka faɗi abin da ba haka ba, ba kai maka adalci, kuma Allah ya zarge ka, kuma ka ci amana, kuma ƙarshe ba zai kyau ba. Shine walau ala anfusikum. Allah ya ce bayan wannan, awil walidaini, koko akan ma iyayenku, ko da su ne za ku kawo shaida, ku faɗi gaskiya. Yanzu misali, kun ga yadda Allah ya ce ayi biyayya ga iyaye, ko ba haka ba? Wajibi ne kar ku saba musu. To yanzu an kirawo ka zan kai ne shaidu akan ma'aifanka, kuma ka san su ne ba su da gaskiya, sai sun ka ce ma wane kar ka yi sake ka faɗi gaskiya. Ya za ka yi? Ka ce Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce mu musu biyayya, da haka dole in bi umarninsu. In kai haka ba kai musu biyayya ba. Ma'aifinka iya kiraye ka zuwa ga abin da ba na gaskiya ba, saboda biyayya da kaka yi mai kace bari in bi saboda kada in bata mai rai, to ba kai mishi biyayya. Abin da biyayya ka faɗi gaskiya. Shi yasa maluma sun ce na daga cikin yi ma iyaye biyayya, in aka kiraye ka kai ne shaidu, ka faɗi gaskiya, ko da gaskiya za ta ɓata musu rai. Faɗin gaskiyar nan da kai ka taimaka musu, kuma yana daga cikin biyayya gare su. Allah zai baka lada saboda me? Ka hana su yin zalunci. Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka lokacin da yake azzalumi, haka ma ka taimake shi lokacin da an ka zalunce shi. Sahabbai sun kai mamaki, ya annabin Allah, mun iya taimako nai lokacin da za a zalunta shi, to amma idan ya zalunci, in zai zalunci sai mu taimake shi, ya ne taimakon yake? Annabi ya ce ku hana mai zalunci. In kuka hana mai zalunci, kun taimake shi. Babanka zai ce amana gonan mutane, ba gonar shi bace, ka huɗu gaskiya, wannan wuri ba na abbana ba, eh ba na abbana ba, ko gidan nan ba na shi na ba, ka huɗu gaskiya, ka taimaka mishi saboda kar shi zalunci. Duk abin da ka sani gaskiya ce, ka huɗu gaskiya. An kira ka zuwa shaidu, ka huɗu gaskiya. Shine walau ala haul walidaini, ko da akan iyaye ne, wal aqrabin, da kuma dange makusanta, wanka ne, kananka ne, tabbashinka ne, wan babanka ne, kanan babanka ne, kanan mahaifiya ne, wan mahaifiya ne, yawa da yan kane kuke da shi, ko da su ne, an kiraye ka zan shaidu, ka faɗi gaskiya, ko da akan su ne, ka faɗi gaskiya, ko da gaskiya za ta ɓata musu rai, saboda an kiraye ka ne zuwa ga ibada. Shaidun da an ka kiraye ka akan ibada ne. Qur'ani Allah yana ta bayanin cewa ku riƙa Ba da shaida yayin da aka kiraye ku, saboda ku ne shaidun Allah bisa ban ƙasa. Iya za ana kiran ku ku zo ku kafa shaida ku ƙi, to kuma aikin da aka ba ku yi watsi da shi. Allah ya ce iyakun ganiyan aw faqiran. Daman duniya mutane biyu ne ake rayuwa da su, mawadaci, talaka, ko ba haka ba? Mawadata, talakawa. To yanzu wajen kafa shaida, wani yana iya ce gaskiya har idan na faɗi gaskiya, to mu da Alhaji fa za a raba gari, kuma shi ke biya mai kuɗin karatu, shi ke biya mai kuɗin haya, shi ya yi mai aure, in mata ta ayo shi ke suna, shi ke kaza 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 ka ta jirantowa. In na faɗa gaskiya akwai matsala, ko ba haka ba? Haka ma ɓangaren talaka, sai ka ce bawan Allah nan yanzu ho in ce gona gaba ta shi bace, za a ƙwace ta, to miza shi bai da aiki yi, ko ɗan shakin ne in ce ba nashi na ba, amshe mai shi za a yi, ya za a yi? Ko gidan ne in ce ba nashi ba ne, za a raba shi da shi, ya za ni yi? To sai Allah ya karanta da kai ga yanda za ka yi, ba mai za ka ke biɗa ba, ga yanda za ka yi, in ji Allah. Allah ce wanda za ku kafa ma shaidun nan, iya kun ganiyan, iya kasance mawadaci, kana jin tsoron ya hana abinai, au faqiran, ko kana tausaya mai saboda talaucin shi ya kasance talaka ne. To sai Allah ce ka tuna Ubangiji, ka tuna Allah, da wanga mawadaci da wanga talaka, fallahu aula bihima. Allah shine ya cancanta ka kaunace shi, ka so shi fiye da su. Ka tuna Allah sai ka manta da mawadaci, ka tuna Allah sai ka manta da mi talaka, saboda wallahu aula bihima. Allah shi ya cancanta ku kaunata, ku bi umarnin shi fiye da wani talaka ko wani mawadaci. Allah ya ce fala tattabi'ul hawa, kar ku bi son rai. Wallahi son rai, duk wanda ya bi son rai to yana kai shi mahalaka. Allah ya ce fala tattabi'ul hawa, kar ku bi son rai, kar ku bi son rai, saboda idan kun bi son rai, an ta'dilu, ma'ana kenan makhafata Allah ta'dilu, jin da kun bi son rai to akwai tsoron ba za ku yi adalci, saboda shine ka'ida. Da mutum ya bi son rai to kuma dama ya kauce ma gaskiya. Allah ya ce wa ma za ba'd al-haq illa dalal. Da mutum ya bar gaskiya to ya hauda shi. Da mutum ya bi son rai to ya bar gaskiya. Da ka bar son rai ka bi shari'a, ka bi gaskiya. To shine Allah ya ce fala tattabi'ul hawa, kar ku yi sake ku bi son rai, an ta'dilu, saboda jin tsoron kar ku kasa yin adalci, saboda kun bi son rai ba za ku yi adalci ba. Kun ga shi yasa annabin Allah, Annabi Dawud, da Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi, sai ce mi bil haqqi. Sai Allah ya ce mai mi wala tattabi'ul hawa, kar ka bi son rai, saboda mutum ya bi son rai sai ya bar gaskiya. Allah sa mu gane. Allah ya ce wa in talu, to kuma har Allah ya sa halin mutane akwai karkacewa ta baki wajen faɗin magana. Wani ana iya kira ne ya zo, amma kuma ba zai bi gaskiya ba, sai ya canza magana. Ga yadda magana take yana iya juyar da harshe. To Allah ya ce ku sani wa in talwu, har idan kun ga karkace, wace irin karkata ta halussa, in kun ka faɗi abin da ba shi ba ne, kun ka yi ƙarya cikin kiran ku da an kai na ku zan shaidu akan abin, ku zan masu kafa shaida akan abin, har idan talwu kun ka karkace, karkacewa ta baki ake nufi. Allah ya ce aw tu'ridu, ko ku kun kawar da kai, kun ka kima ku ba da haɗin kai ku zo. To Allah ya ce ku sani fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah game da abin da kuke aikatawa yana ba da labari. Alkiyama ga halittu gaba ɗaya sai Allah ya bayyana wane bawana An kiraye ka zuwa kafa shaida shari'a tsakanin wane da wane, sai ka faɗi ƙarya. Ga yanda abin yake, ka faɗi ƙarya, ka karkace ma, ka karkace da harshenka, ko ka ƙi zuwa, ka kawar da kai, ka ƙi ma zuwa ka ba da haɗin kai, sai Allah ya bayyana. To shi yasa kun ga lalle duk wanda anka kira ya, har dai anka kiraye ka ka zan shaidu, zo ka ba da haɗin kai. In sayan wuri ne an ka yi, ko kuwa na tsakanin shi da matar shi ne, ya sake ta ko ya koma da ita, kaka ce ni ban san ma ko ai haka ba. Kusan da yawa wani ana yana iya ba da haɗin kai, amma rana a hito a bayyana gaskiya kuma sai ya saba. To mu sani Allah na jiran mu, Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine masu imani. Allah ya ce aminu, ku yi imani billahi ga Allah, ku yi imani da Allah da ya halicce ku, wa rasulihi, ku yi imani da manzan Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, haka ma ku yi imani da littafin da Allah ya sassabkar da shi shay'an fa shay'an ala rasulihi, akan annabin shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal kitabi, haka ku yi imani da littattafai alladhi anzala min qabl, wanda Allah ya sabkar da su tun gabanin alqur'ani. Nan an ce wal kitabil ladhi anzala min qabl, kar ka ɗauke shi da cewa littafi, ka ɗauke shi da mufradinsa. A'a, maluma sun ce wannan ismu jinsin ne, duk wani jinsi na littafi wanda Allah ya saukar daga sama shi ake ne. Mana kenan sai ya zan alkitabu, amma ana nufin alkutub almunazzal, duk littattafan da Allah ya saukar su ake ne, ku yi imani da su. Yalla mun fahimta. Kenan bayan ku yi imani da alqur'ani, shi ko sai an zo da shi nazzala. Sun ce hunaka farqun baina nazzala wa anzala. Ya ce nazzala abin da ya sauka a hankali a hankali a hankali, shi ko anzala abin da an sauka da shi ne gaba ɗai. Kaga alqur'ani tsawon shekara 20, shekara ɗai ɗai har shekara 20 Allah na saukar da shi a hankali a hankali. Amma a Taura, Injila, sauran littattafai sai Allah saukar da su mi gaba ɗai. To shine Allah ya ce da littattafan da Allah ya saukar min qablu, tun gabanin alqur'ani. Allah ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, ya kafirce ma mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, kuma ya kafirce ma inin ƙarshe. Kai, Allah ya ce faqad dalla, haqiqa ya bace, faqad dalla, haqiqa ya bace, dalalan ba'idan, bata mai nisa. Kun ga rukunin imani guda shidda, wannan aya ta zo da rukuni biyar. To duk wanda ya kafirce ma ɗaya daga cikin su ma, a ya bace mahayya. To balantana mutum ya kafirce musu gaba ɗaya. To wannan aya malum masu yi zantuka ko na Imam al-Qurtubi ya ka kusan zance huɗu. Zance na farko, da wane mutane ne aya take magana? Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qablu.
Wane mutane ne Allah yake nuhi? Magana ta farko, Mala ya ce Allah yana magana ne da waɗanda sun kai imani da manzanni wanda sun ka gabaci annabi. Annabi ya tarar da su, ko ba haka ba? Wanda sun imani da Isa, wanda sun imani da Musa, wanda ma sun imani da sauran annabawa. To sai Allah ya ce imanin su bai kai imani ba sai su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da lokacin nan baya annabi, duk wani manzo kuma su yi imani da shi. Su yi imani da littafin da Allah ba annabi, Alqur'ani kenan. Sannan daga baya duk wani kowane irin littafi su yi imani da shi. Amma da shari'ar wa za su aiki? Shari'ar da annabi ya so da ita. Kenan da su aiki. Magana ta biyu, sun ka ce Allah yana bayani akan munafiqai. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Ana nuhin masu abin nan munafiqai. To dan me Allah ya ba su sunan masu imani? Sai za an ba sunan masu imani kamar ana nuhin ya ku wanda kun ka bayyana imani da bakuna. Ba suna zuwa ba, nashhadu innaka la rasulullah. Haka suke cewa, ko ba? Mu mun shaida, mun yi imani kai manzon Allah ne. Kaga imani da baki ne suka. To ayat da su Allah yake bayani. Kamar Allah na karantar da su imanin ku na baka bai fishe ku. Ku inganta imanin ku, yi imani na gaskiya. Zance na uku, sun ka ce Allah yana bayani akan mushrikan Makka. An ba sunan masu imani saboda su yi imani da Lata da Uzza da Manata. Su yi imani da wannan allolin nasu. Sai Allah ya kira su kenan, ya ku wanda kun kai imani da Lata da Uzza da Manata, to ga yanda ya kamata ku yi, ku inganta imani, ku yi imani da gaskiya. To Allah ya sa mu gane. Na'am.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah ya ce, innal ladhina amanu, lalle wanda sun kai imani, bayan su yi imani, sun makafaru, kuma daga baya sun ka kahirci. Suna da imani kuma sun kahirta da baya. Ana nan kuma sun ma'amanu, sun ka ƙara imani dai. Kuma ana nan sun makafaru, kuma sun ƙara sun ka kahirta. Kuma da ƙarshe Allah ta sun mazdadu kufuran, sai sun ka ƙara ma wani kahirci. To irin wannan mutane Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum. Bai kasance Allah zai musu gafara ba, Allah ba zai gafarta musu ba. Wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah ba zai shirya da su hayya miƙaƙƙiya ba. To mi ayat take nihi? Kama ayat tana nuhin shi imani akwai adadi na da kana taɓargaza sai ka tuba ka bari, ana nan ka koma ka tuba ka bari, akwai adadin da ka kai Allah bai karɓa ma. Kamar yagon aure ne, in kai saki ɗaya a meshe ta, saki na biyu a meshe ta, na uku shikenan ba ka biyar damu. To haka ma tuba shike? Amsa a'a, amsa a'a. Da a ce kana da garanti kai duba kai tuba dubu, na ƙarshe dai ka tuba dai, ai daidai ka tuba, Allah karɓi rayuwarka, Allah na gafarta maka. To matsalar rashin garanti shi yasa ba a so a tuba a komo, a tuba a komo. Ba mamaki yanzu ka tuba ka komo ɓanna cikin ɓanna ta ga mutu. Shi yasa in ka tuba ka yi fata Allah ya dawamar da kai akan wannan tuba, dan rayuwa ba sai yau shi na za a share ta ba. Kun matsala duk wanda ya mutu ana tada shi akan abin da ya mutu. Kina ayar ba tana nuhin in kai adadin tuba kaza shikenan Allah ya ba zai karɓi tubanka ba. A'a, Nan ayat tana bayani wanda har sun ka mutu suna kahirai, sun ka mutu da kahirci, su ne Allah yake nufi. Allah ba zai gafarta musu ba. Amma lokacin da sun ka tuba daga laihin da suke yi, sai Allah ya karɓi rayuwarsu wannan lokaci, kuma sun samu gafarar Ubangiji. Allah ya sa mu gane. Na'am.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah ya kare mu. Allah ya ce bashiril munafiqina, kai bushara ga waɗanda suke munafikai, kai musu bushara bi anna lahum azaban alima, cewa lalle suna da azaba mai radadi. Ai musu bushara. Mun san bushara. Aga wannan littahakkum ne, mai a kumitar da su, a walakantar da su. Ai musu bushara cewa suna da azaba mai radadi. To suwa ne wannan munafikai? Allah ya ce allazina, su ne waɗanda yatarabbasuna, allazina ka yattakhizuna alkafirina, su ne waɗanda sun karki kahirai auliya a masoya, min dunil mu'minina, kuma bayan mu'minai, wanda suke soyayya da kahirai. Ya yi son arne, ya yi son kahiri fiye da musulmi dan uwansa. Ya yi son arne fiye da musulmi dan uwansa. Ya yi son kahirai fiye da musulmi ‘yan uwansa. To Allah ya ce a yi musu bishara cewa suna da azaba mai radadi. Allah ka kare mu. Allah ya ce a yabtaguna, yanzu suna nema ne su wannan wanda sun karki kahirai masoya, a yabtaguna, shin suna nema indahum, wai a wurin kahirai suke nema al'izza, wai cin galaba. Mun san cin galaba, neman samun rinjaye, wai da kahirai suke neman samun rinjaye. To mi aya take nuhi? Abinda aya take nuhi, waɗanda idan za a taya yaƙi sai su ga idan ba a taya da hasuwana ba, to ho karya musu aiki. Kun san Madina akwai Yahudawa kewaye da Madina. To kuma annabi kaki ya zo Madina, kaga ya tarar da mayya-mayyan kabiloli guda biyu na Madina, Al-Aus da Khazraj. Su ne mayya-mayyan kabilolin Madina, Larabu da an Madina. To kewayen Madina akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Su ko Yahudawa ne. Asalin su ba 'yan Madina ba ne. Amma saboda cikin littafin At-Taura sun yi manzo na ƙarshen zamani, Allah zai tayar da shi ne wannan yanki. Shi yasa tarihi sai ya ba su wa mahanin zawasu kenan. Sun kaya da sansani nan, wai da nuhin cewa tunda wannan ɓangare ne manzo zai tashi, ya ayu ya tashi daga cikinsu. Kowane haka yake zaman jira. Shi yasa da Allah ya takar da annabi cikin Qurayshawa, sai kiyayya ta tsananta. Abinda sun sani na sai sun kibe shi. Shi yasa da Makka Su mutanen Makka sun san akwai wannan Yahudawa Madina. Sai ga da can manyan mutanen Makka sun turo mutanen su zo Madina wajen Yahudawan nan, saboda su sun karanta littafi. Ku zo ku bayyana musu cewa ga wani mutum ya tashi daga cikinmu, ya ce shi annabi ne. To da gaske ne, haka ne, haka nan ne. Sai su Yahudu su bakka su alamomi, ku riƙe alamomi kaza da kaza, in kun zo kun ga alamomin sun bayyana gare shi, to manzo ne, ku bi shi. Haka wani lokaci suke faɗa, wani lokaci kuma sai su ƙaryata cewa ba manzo ba ne, saboda ƙiyayya su da annabi. To yanzu da annabi yau hijira ya zaka Madina, ya tarar da wannan ƙabiloli Ausu da Khazraj. To su Ausu da Khazraj suna da ƙawance da waɗanga Yahudu. Ai mun ga cikin suratul Baqara ko? Mun ga cikin suratul Baqara. Wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum.
tashhadun.
Kadibi sharhin tafsirin wannan ayoyin. Sai kaga ashe Ausu da Khazraj cikin waɗanga mayyan-mayyan kabiloli na Madina, to waɗanga wanda ake kewaye da su Yahudun suna da ƙawance da su. To shi yasa su Abdullah bin Ubay bin Salul, kun ga babbar kabila ce ta Madina, ko ba haka ba? To yanzu akwai waɗanda sun kai ƙawance da su tun zamanin jahiliya. Idan kabila su ta tashi yaƙi, waɗanga Banu Qainuqa suna kama musu, Banu Quraiza suna kama musu yaƙi maƙiyansu. To yanzu da Allah ya turo manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da aya na cewa a barranta da wanda suke kahirrai cikin suratu Ali Imran mun gani. Da Allah ya ce a barranta da su, Ubadatu bin Samit shikenan sai ja hannu ne da gare su. Da lokacin za ta yaƙin Badar, ya ce ma annabi akwai waɗanda mun kai kawance da su cikin waɗanga Yahudu na Banu Qainuqa, muna iya mu kiraye su su kama muna? Annabi ya ce ba mu son goyon bayan kahirai, saboda wanda za a yaƙa kahirai ne, kahiri bai ba da goyon baya. Aisha ta ce kai akwai ma mushrikin da ya shiryo ya ce ma annabi zan ta yi in kama a yaƙi. Annabi ya ce ba na neman taimakon kahiri, ba na neman taimakon kahiri. To shi ko Abdullah bin Ubay bin Salul ya ce shi shina nan daram, ba zai bar su ba, saboda ya ce na kasha an tusibana da'ira, ya yi tsoron talauci dan da mun bar su mun zan talakawa, mu muna nan daram. Eh, saboda gare su ne sai sun kama ma ne cikin teka za ka samu izza, za ka samu ƙarfi, za ka samu cin galaba. Iri yanda sauran shugabanninmu suke gani, sai sun haɗa kai da turawa, sai sun haɗa kai da kahirai za su samu duniya su ta yi kyau. Wallahi duk wanda yake ganin sai ya yi alliance da kahiri zai samu ya buƙata shi ta biya, to ba musulmin kirki ba ne. Dan kahiri ba abin da zai fartakawa in ban da wahala. Wallahi haka Allah ya ce. Ba su ma zadukum illa khabala, ba su ƙara muku komai sai hasara, ba su ƙara muku komai sai hasara. Shi yasa duk mai son goyon bayan kahiri ma shi bari, babu abin da kahiri zai ƙaro ka da shi. To shine sai Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, yanzu a wurin kahiran nan suke neman samun cin galaba. Kenan izza da ake nuhi nan wace irin izza ce? Mana galaba, rinjaye, ta yadda za su rinjaye abokan yaƙin su. Kenan suna ga yadda suka yi alliance da wannan kahirai, in sun ga zo yaƙin maƙiyansu za su karya su. Sai Allah ya ce yanzu su waɗanga munafikai masu son su haɗa kai da kahirai, a yabtaguna indahumul izza, yan shin a wurinsu suke neman izza, a wurinsu suke neman samun cin nasara, cin galaba? Kai, Allah ya ce ba sani ba ne. Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'an, izza gaba ɗayanta tana ga Allah, izza gaba ɗayanta tana ga Allah, kuma Allah shi yake bayar da ita ga wanda yake so. Da ya ce falillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina. Sai Allah mai san musu radi, ba sani ba ne. In kuna so izza tana nan tare da mummunan ga datta da, amma kahiri kahiri ne, bai ƙara ma komai sai hasara.
Na'am. Karanta ayar.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها، يكفر بها ويستهزأ بها، فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم، فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
To su wannan munafikai da Allah yake karantar da mu halayensu, yana daga cikin ɗabi'o'insu suwa zama majalisin nai na wanda suke kahirrai. Duk ko majalisi in na kahiri ne, kaga za a yi izgili da Alkur'ani, za a yi izgili da Annabi, Allah ma ba za a bar shi ba. To sai Allah na tunatar da su, Allah na ƙara jan kunnan su. Allah ya ce wa qad nazzala alaikum, ku masu son ɗaura alaƙa da wanda suke kahirai, Allah ya ce ai an sabkar a kanku, an sabkan muku fil kitabi, cikin littafi, cikin Alƙur'ani an sabkan muku aya, an sabkan muku ayoyi. Wani irin ayoyi masu bayanin mi? An idza sami'tum ayatin lahi, na cewa idan kun kaji ayoyin Allah yukfar biha, ana kahirce musu. Kuna zamna ga wuri, kun kaji ayoyin Allah ga su bayyane, ana kahirce mu ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, kuma ana izgili da ayoyin Allah. Allah ya sabkan muku cikin littafi da cewa wala taq'udu ma'ahum, kar ku ci gaba da zama tare da su, hatta yahudu fi hadisin ghairi, sai wa in sun kutsa ma wani zance wanda ba na izgili da Alkur'ani ba, ba na kahirce mu ayoyin Allah ba. Ashe nan ba a liƙe ƙofa ba duka. In mun fahimci fiqhu wannan aya, ashe idan kahiri baya izgili da Alkur'ani, baya izgili ga Annabi, baya izgili ga addini, an hana mana zama da shi, an hana mana mu'amala da shi? Ba hana ba. An hana mana sayar da sayarwa da shi? Ba hana mana ba. Amma idan kahiri ko kahirai kun kaga suna izgili da Alƙur'ani, ba a zama tare da su, ba a saye da sayarwa tare da su, za a yanke alaƙa da su, sai sun gano da cewa sun aikata aika-aika. Amma suna izgili, suna ta'annuti da Alƙur'ani, suna suka annabinku, kuma ku ci gaba da zama, ba ku nuna ɓacin rai, ba ku nuna jaye musu, kai, imanin na adibe shi, a adibi imanin nan, adibi imanin nan. Ashe yasa ya kamata musulmi mu halka. Ƙasa da an ga ga ƙasa can ta yi izgili da Alƙur'ani, to musulmin duniya su yo ca su yi haɗin kai na su ƙaurace mu wannan ƙasa, a yanke alaƙa da ita sai ta ɗanɗana kuɗarta.
Sai ta ja kunnan masu izgili da Alƙur'ani, sai ta ja kunnan masu izgili da annabi. Amma aka ci gaba da ana mu'amalar su, ba su gane ma an tafi addini, ba su gane a yi musu ba daidai ba, ci gaba za su yi. Yalla mun fahimta, naku ne abin da an ka ɗora muku ne na za ku ji zahi, za ku bayyana damuwarku, amma ɗaukar hukunci Allah shina nan, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata. Shi yasa annabi ne kawai da an tabi annabi, da an zagi annabi, shari'a ta ce wanda ya zagaye, wanda ya izgili ga annabi a kashe shi. Amma wani ya ɓaci Allah ko ya ɓaci littafin Allah, bar shi Allah sha gane shi. Eh, Allah shi dan shi na gane shi. Malama sun ce to dan me shi annabi da an taɓe shi ake kashewa? Sun ce saboda shi wannan haƙƙi annabi ne. Inda zamanin da yana raye ne, in wani ya zo mai izgili ko ya zagai, da ka ta ɗauka mataki sai annabi ya ce bar shi, bar shi na yahi. To yanzu zai yahi haƙƙi annabi? Eh? Ya gani. To shi yasa ashe izgili ga Alƙur'ani hatsari ne. Ko gobe ka ga mai izgili da Alƙur'ani, mai izgili da addini, to ba abokin zama ba ne. Da ana samu hatta daga cikin masu kiran kansu musulmi, wani shi bai san ma inda addini ya saba gaba. Shi saboda ilimin duniya, filo ta buɗe mai ƙwaƙwalwa, ilimi na duniya ya wace wace ya buɗe mai ƙwaƙwalwa, in ma ana hira addini ce ke da Allah ku bar mu, ku kun ga matsalar ku. Hira ɗaya da biyu kuna mana hira Alƙur'ani, kuna mana hira mutuwa, kuna mana hira kaza.
Ko hana marwa gudu.
Eh, kwana marwa gudu, ana hira mai daɗi, kuna son ku ɓata ta. Kaga shi ba su hira addini. Kaga irin wannan ma in kun ka ci gaba da yi, ba sa abin da zai hodi ba, saboda jahili ne. To ko da irin wannan ana ta mai kunne, iya ci gaba sai a bar mai wuri. Amma in wanda an yi ɗaukar mataki kuma sai a ɗauki mataki a kai shi. Shi yasa annabi ya kasa al'umma gida uku. Duka mummunan duniya fa, tun na jiya har na yau har na gobe, duka an kasa su ne gida uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman. Wanda ga abin kyama daga cikin ku, to ya canza wannan da hannunsa. In hukuma ce ta buga sandan mulki, nan da ake zawa ana sakarci, duk wanda mun ƙara gani nan za mu ɗauki hukunci a kan shi, za mu mai kaza kazan gada ake yi, mun ba ku ini ɗaya ko ini biyu, idan an ka ƙara yi za mu ɗauki mataki. Kaga sai su buga sandan mulki. To kai da baka da sandan mulki ba, fa bilisanika, kai wa'azi, kai nasiha, ka tsoratar, shine naka. To in wa'azin ma ya gagara, baka iyawa, baka da aya, baka da hadisi, kuma ba mamaki ko akwai aya akwai hadisi, idan ka faɗe su nan za a zage su, ya za ka yi? Sai ka ji baƙin ciki cikin rayuwarka. Wannan shine imani, shine garat na imani. Ku fahimta, kar ku ce wanda adda wannan bai iya hana da hannu, bai iya wa'azi, sai dai ya kyama cikin zuciya, ku ɗauke shi kai ba bai da imani, tunda an ce zalika adu aful imani. Ma'ana abin da hadisi yake ne, wannan shine rauni, saboda baka iya hanawa, baka iya wa'azi, to zuciyarka ta kyamaci abin. Ma'ana shine garan na ƙarshe. Shi yasa annabi ya ce wanda yake koma bayan wannan na huɗu kenan, to shi ko babu imani cikin zuciya ta koda daidai ƙwayar zarra. Wanda bai iya hanawa, kaga ana ta'annuti, ana sabon Allah, baka iya hanawa, kuma baka iya nasiha, baka iya wa'azi, kun baka jin ciwo cikin zuciyarka ana sabon Allah, to babu imani, babu imani. Shi yasa mu halka, Ashe abin da baka iya hanawa kun baka iya wa'azi, to wallahi ka ji bakin ciki ana saba ma Allah. Da wannan shine Alqur'ani ya karantar. Idan ana saban Allah, Allah ya ce kabura maqatan inda Allahi wa inda allazina amanu. Kai, bakin ciki ya tsananta a wurin Allah, haka wurin masu imani. Shi mai imani iya biyo ga wuri ya ga ana sabon Allah, bai iya hanawa kun bai iya wa'azi, wallahi zuciya ta tana kyamar wannan. Amma ka biyo ana tarakawa, kai, har sun tuna min da kurciya a inda zamanin mu na a da sun gara sika sika. Allah ya sauka. Ka kyamaci wannan. Eh, ana samu Allah, ka kyamaci wannan. Ga mutane na shan ƙwaya, ce ni wallahi inda za mu nan, ni ka ga in aka dan ƙwaya ko ni he ta kare. Wai he ta kare, wai su za ja ƙwaya shi kawai. Kai kamin ma ka gani wai dan gwada zai shi. Allah ya sauka. Duk sabo Allah ya ga ana yi, ka kyamaci wannan cikin zuciyarka in baka iya hanawa. To shine Allah ya ce hatta yahudu fi hadisin ghairi, sai ho in sun kutsa ma wani zance wanda ba izgili ba, ba kareta da ayoyin Allah ba. Allah ya ce innakum, ku da ake ba labari, innakum, ku idan ana izgili ana karetawa da ayoyin Allah kuma kuna zamne, izan kun ga zamnan nan da kuke wannan lokaci, Allah ya ce kai da ku da su misluhum tu c'est la même chose, duk kun zan dai, eh, kun zan daidai, kun zan daidai da su. Arida bil kufur kufur, yarda da kahirci kahirci ne. Ce sai in kaga ana abin da bai dace ba, wallahi ka ɗauki mataki ya zan cikin ukun ga a same ka. To ina da gidanka na ake yi, wani ma shi ke ba da dama gida na ta saba Allah, wai ce zamani ne ya an ka iya. Shi yasa orkes orkes ta yawa cikin al'umma, sabon Allah daban-daban ya yawa cikin al'umma. Ga sunan kullun kirkire-kirkire ne ake yi, kullun sabon Allah kuma kuskure ma ake mishi. To kowane magidaci ya san da amana ce Allah ya bashi, kuma sai Allah ya tambaye shi. Ke ma ba mamaki ba mai gidan ya mutu, sai kina yanda kin ga dama, saboda kina hajiya ba wanda sai ya taka miki burki. In ma an ce a tai ku yi ma hajiya magana, wace wa'iya, wace wa'iya watan, to Allah na shirin ki. Allah sawaka. Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah yana tattaro wanda suke munafikai da kahirai cikin wutar jahannama jami'an gaba ɗayansu. Duka za a ruga su. Sai dai cikin wutan ma za mu gani azabar wani ta ta wani. Yana ka san aljanna mu misalin ta, jiya ma mu misalin ta nan, hawa daidai ne har ɗari, kowane gwargwadon aiki ne, an shiga aljanna da rahama Allah, amma kuma kowane gwargwadon aiki ne zai samu matsaya. To haka ne an shiga wuta, kowane gwargwadon aiki ne matsayin shi. Shi yasa za mu gani mai lafiya su kasuki. Sai Allah ba da siffar su, ya ce allazina
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah ya ce allazina su ne waɗanda ya tarabbasu na bikum, munafiqai. Allah ya ce su ne waɗanda kullum suna dako a kanku. Mun gane ya tarabbasu na bikum, Kullun suna jira, har ba ta buga ba, har ba mu ji komai ba. Kullun jira suka a ce ai suwa ne sun tarwace, ai suwa ne sun halaka, ai suwa ne sai labari. Shi mai haki kullun aiki ne ba shi a gaba gare shi ba, sawa ido na suke da aikin mutane, sai shi wani aiki ne shi kuma yana sa ido bisa yau da aikin mutane. Shi yasa ya kowa wahala duniya. Kaga allazina yatarabbasuna bikum, kullun suna dako akan ku, musiba dai ta afku akan ku. Allah ya ce fa in kana lakum fathun min Allah, iya kasance ku mumunai fatahi ya zo muku daga Allah, kun samu fatahi daga Allah, to kuma fa kaga babu su da ku, suna nesa, amma sai su zo wurin ku. Qalu, eh to suna da ha ha, alam nakum ma'akum, tare da ku muke ba, shin ba mun kasance tare ba? Wani kuma dan an samu ci ko kun mance tare da muke fa, ba dan mun tahi aiki ya sha muna kai ba, muna aikin garka, muna aikin kaza, tare da ku muke. Allah ya ce amma wa in kana lil kafirin nasibun, amma ya kasance ga kahirai ne kuma sun ka samu nasibu, wani dan rabo. Qalu, kuma sai su kuma wajen mala'ikai har yau, wajen kahirai, sai su kuma wajen kahirai kawai. Kaga in sun zaka wurin ku dan ba za ku bar su haka nan ba, za su yi muku daɗin baki, sai kun doka kun ba su, sai to amshi ku amsa. To yanzu kuma in abi ya juya, yanzu kahirai da sun samu rabo, kuma sai su juya wajen kahirai, kuma da abin da za su faɗa gare su. Qalu, sai su ce musu alam nastahwiz alaikum, kun mance? Shin ba mu ne mun ka ba da cin galaba gare ku, ko kun mance? Shi ne alam nastahwiz alaikum, ko kun mance? Kamar da Allah ta istahwaza alaihim shaytan, shaytan ya samu galaba da mutum. To shine abin nan, alam nastahwiz alaikum, shin ba mu ne mun ka ba da cin galaba gare kun manta? Da kun ka zo kun kai yaƙi, kun ka kashe musulmi, kun ka samu wannan abin da kun ka samu, ko ai mu ne. Oh, ko inda ba mu ce ‘yan kaɗan kuke ba, sun zo ba su yo shiri ba, ai muna mun ka ce musu ba ku da yawa, kun ga ba ta da makamai ba, kun ka karkashe su. O mi kuka tunani? Sai su buɗe musu ido. Da haka kuma mu huce a ba su rabon su. Wa namna'akum minal mu'minina, kuma mun ka hane ku daga mummunai. Akwai lokacin da sun ku zo su yi muku wani shiri, su za su halakar da ku, muna mun ka hana su. Mun ka ce ka ina ku ina waɗancan. Amma da sun zaka wannan lokaci da sun kare da ku. Mu ne mun ka hana mu zuwa wurin ku. Kuma in kun ce ba ku ba mu, kun sani za mu koma mu. Rashi bin haƙi duk yadda an gare bai faɗuwa banza, sai ya samu rabon shi.
La kare mu.
Allah sauka. Sai Allah ya ce mi, fallahu ya hukumu bainahum. To kakin mu wace ku fahimci wannan aya da Allah ya ce fa in kana lil mu'minina
Wa in
ya ayyuha fa in kana lakum fatahun, da Allah ya ce iya kasance fatahi, iya kasance fatahi ya samu gare ku. Fa in kana lakum fatahun min Allah, iya kasance kun samu wani fatahi daga Allah. Kaga abin da mu'minai sun ka samu, sai Allah siffata shi da me? Fatahi daga Allah. Amma ɓangaren wanda suke kahirrai, sai Allah ya kira shi nasib, nasibun dan rabo, a ci a cayye, ɗan kaɗan ne. Shi ko fatahi ba a cayyewa. Fatahu min Allah wa nasrun, fatahi daga Allah, kun samu ganima kuma lada tana ci. To shi ko dan nasibu, dan rabon da za su samu kahirrai a ci ne a cayye. Kaga akwai bambanci ko? Sai Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci tsakaninku ina alqiyama. Sai Allah ya kore, Allah ya ce walai da dai, walai yaj'al Allah, da dai Allah ba zai sanya lil kafiri daga wanda suke kahirrai, Allah ba zai sanya musu alal mu'minina ga mummunai, Allah da dai ba zai sanya musu sabilan, wata kafa, wata hayya. Ya ce wata kafa ko wata hayya, da dai Allah ba zai sanya ga kahirai ba, shi sanya musu wata hayya ko wata kafa wanda za su rinjayen mummune gaba ɗaya. Ko da saƙon ɗaya Allah ba zai ba su wannan kafa ba. A ce yanzu gashi duniyar da ake kahirci ya mamaye ko'ina, ba za su samu wannan ba.
Allah ya kore wallan abada, Allah ba zai sayya ba. Sai dai kaga al'amarin Allah wani ɓangare a ce ga kahirci can shina abin da daga tuta, amma sai ka ɗauki ɓangarori da yawa kuma musulunci shi ke daga tuta. To wasu suna da fahimtar cewa nan abin da Allah yake nuhi ini na alkiyama ne, can Allah ba zai saya ko da kafa kaɗan ba wadda kahire za su samu da musulmi. Amma nan duniya Allah ya saya musu ‘yar kafa saboda suna zakuwa su yaudare su, su ce muna tare da ku, ko ba haka ba, dan saboda su ribace su, su ci amanarsu. Idan sun ga tsoro su nuna ai tare da ku muke, kaga sun labe da su domin mi? Domin su kare rayukansu. Kenan Allah ya saya musu mi? Wata ‘yar kafa da za su samu su tsira da rayuwarsu. Shi yasa wata ran wani ya tambayi Sayyidina Ali, ya ce wannan aya bai fahimce ta ba. Allah ya ce ba zai saya wala yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Sayyidina Ali da kanshi. Sai Sayyidina Ali ya ce komo baya. Ina baya? Yace Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Yace alqiyama ne Allah yake nufi. Allah zai yi hukunci tsakaninku ina alqiyama. Ga musulmi ga kafirai. To wata alqiyama ne. Can ne falai yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Nan musulmi ana iya a yaudare shi ko ba haka ba? Saboda Allah ya ce allazina innal ladzina yukhadi'una Allah, a gane kenan Allah ya zo da kalma suna yaudara, suna iya su yaudara Allah, kuma wallazina amanu suna iya su yaudara suwa mu'mine masu imani. Nan suna iya samu wannan yar dama su yaudare ku, amma can lahira suna iya yaudara. Ai za ka san ba su iya yaudara masu imani, suna tare da mummunai su munafikan, kamar yannan da yanda ake tare da su, kaga sai ce tare da ku muke, sai a ba su hayya su wuce, ko ba haka ba? To can alkiyama dan ka san wala yaj'al Allahu lil kafirin al mu'minin sabila, Allah bai saya musu wata hayya ba, suna tahe tare da mummunai, kamar da Ibn Kasir ya ce can alkiyama za a ba mummunai haske, su ko munafikai nan ba yaudara mummunai suke yi wa, sai a ba su haske domin a yaudare su, domin a yi musu izgili iri yadda suke yi. Ana tahehe su ga oh, mu muna da haske, sai su sha ganga. Suna bangarewa ganga sai su ga dip babu haske, haske ga can da mummunai. Yau sun ce musu unzuruna naqtabis min nurikum, ha ku dan tsaya, za mu dan kunna hasken ku mu ci gaba da tahiya. To sai a kore ba za su samu wannan hasken ba, saboda ba duniya ba ne. Nan duniya kuna ta da hasken masu imani, ana ta tare ku, ana ganin tare kuki. To can an raba, Allah ba zai sanya wata kafa ba ko da kaɗan ne ce gare. Ka ji fahimta Sayyidina Ali kuma da Abdullah da Abbas da kanshi. To amma sauran maluma da yawa na tafsiri sun ka ce nan duniya ake nuhi, kamar misalin da ni muku, Allah ba zai taba sanya a ce ga kahirci ko ina ya mamaye musulunci ba. Kuma ta nan ƙarshen ayar maluma suke kawo hukumce hukumce da yawa. Ashe ta nan idan kana da bawa musulmi haramun ne ka sai shi da kahiri, duk kuɗin da kahiri zai baka, saboda zai wahalar da shi, ya samu hayya. Wannan bawa musulmi ne, mai shi kahiri ne, gashi yana ta sai ya shi aikin da yake so, kaga ya samu hayya ko bai samu ba? To kuma ma'ana ta biyu kuma har yau shi yasa an ka haramta ma kahiri armen musulma, saboda ya samu hayya. Saboda shi miji shine mai gida, shine mai ba da umarni, shi ke cewa i bari, in an kai dan abin da bai da shi ke dan ladabtarsuwa, to kenan ya samu hayya ko ba haka ba? Shi yasa an hana wannan arme, saboda ya samu hayya. Amma mu an gaba mu damu mu arme Ahlul kitabi, saboda sa ran za su bi addinin mu, saboda iri yanda namiji yake da rinjaye akan matarsa. Yalla dai mun fahimci ayar.
Na'am.
Allah ya ce walai yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Na'am.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ya suke?
مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Gaskiya ne.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Kai suka baro su.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Kar su hito.
ولن.